To masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan dare. Barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban tattaunawa da muke a farfajiyar siyasa tare da Alhaji Garba Kora Dawakin Kudu, da har kullum muke alamta muku cewar ɗan siyasa ne gidi tun daga tushe, da ya daɗe yana ba da gudunmawa ta fuskar ganin cewar dai an yi siyasa domin talaka, kuma talaka ya amfana da roman demokuraɗiyyar da yake tallata gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, da yake fatan gwamnati ce ta huɗu tara da huɗu da ta gwamnatin Kano ta Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf da sauran kujerun da ya ce babu ko shakka jami'ar APC daga sama har ƙasa suna sa ran kwashewa daidai da al'ummar ƙasa Najeriya. Yau ma dai Alhaji Garba Kora Dawakin Kudu bai gajiya ba, ya sake dawowa domin ɗorawa daga yadda ya tsaya ta fuskar fito da nagartar ayyukan da suka yi amanna da shi. Kuma Alhaji Garba Kora Dawakin Kudu, muna maka lale marhaban a madadin hukumar wannan kafafen yaɗa labarai.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To har kullum mukan alamta muku cewar Alhaji Garba Kora Dawakin Kudu baya buƙatar doguwar gabatarwa, domin kowane mako yakan ɓarje kumi a cikin farfajiyar siyasa, wanda kuma shiri ne da yake zo muku daga kafafen yaɗa labaran da suka haɗa da Hikima Radio, Aminci Radio da kuma Express Radio, sai kuma shafin Express Radio Nigeria, Twitter, Instagram da kuma TikTok da kuke da dama ta kai tsaye na kallon mu dangane da wannan tattaunawa da muke. Suna na Idris Muhammad Abdu, da cikin nufin Allah nake jan ragama ta wannan tattaunawa. Alhaji Garba Koro Dawakin Kudu, a siyasance al'amura da dama sun faru, duk da dai a makon da muka yi bankwana da shi ba mu samu damar tattaunawa ba sakamakon wasu aikace-aikace da suka taso a siyasance, musamman a birnin tarayya Abuja, tun da yanzu siyasa an ƙara faɗaɗa ta a ƙasa Najeriya ake yin ta da kuma lungu da saƙo na wannan ƙasa. Yau gashi mun dawo domin ɗorawa daga inda muka tsaya, kuma batutuwa da dama sun faru, kama daga jihar ka ta Kano da ake kallon uwar gida Remi Tinubu ta zo domin dai yin gani akan sha'ani na bunƙasa harkar kasuwanci da sauran batutuwa. A birnin tarayya Abuja kuma ana ci gaba da fito da ayyukan Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, duk da dai jam'iyyar hamayya ta ADC ita ma tana ci gaba da yin tarurruka. Kafin nan, bisa al'ada ta farfajiyar siyasa, mukan fara ne da addu'a ga iyaye mata da kuma sauran waɗanda suka samu karuwa ko kuma sauran al'amura. Alhaji Garba Koro Dawakin Kudu, Baba Khadimul Islamu, an ce an ji shi shiru kwana biyu. Birnin tarayya Abuja za mu tafi, tun da dai al'amuran yau suna da yawa ko?
A Mallam Idris, kai za ka fara hira. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To kamar yadda aka saba, muna addu'a ga dukkan musulmi na duniya gaba ɗaya, musamman 'yan uwa mata masu ciki. Allah muna roƙonka, wadda suka haihu Allah ka ba su lafiya, wadda suke shirin haihuwa Allah ka sauke su lafiya saboda arzikin manzon Allah. Yan uwa musulmi marasa lafiya gida da asibiti, muna roƙonka ya Ubangiji Allah ka bai kowa lafiya. Allah ka ba mu lafiya, mu da muke da lafiya Allah ka ƙara mana lafiya, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya saboda arzikin Annabi Muhammad. Yan uwa musulmi wanda suka aurar da 'ya'yansu a wannan lokaci, muna addu'a Allah ka yi wa auren albarka, Allah ka yi wa auren albarka, Allah ka sa an ɗaura a sa'a, Allah ka yi wa auren albarka saboda arzikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Yan uwa musulmi wanda suka mutu, muna addu'a Allah ka yi musu gafara, Allah ka yafe musu, Allah ka sada su da rahamarka, Allah ka ji kanmu, Allah ka ji kansu, iyayenmu da kakanni, Allah ya musu gafara, Allah ka sada su da rahamarka saboda arzikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To kamar yadda kai wannan shimfiɗa, a yau ɗin hakan za a yi, kuma ka san aka yi wannan ta'aziyya da dubiya, to dare akan tafi garin Abuja. To mun je Abuja kuma ka san ba wanda za mu kira ban da Ganduje. Ganduje ne uban tafiya, Ganduje ne uban jam'iyya a ƙasa, Ganduje ne uban jam'iyya a jihar Kano. Abba Gida Gida yau shine jagora a jihar Kano. To waɗannan mutane a dole ne in mun zo za mu yi wa mutane bayani, mu kama sunansu da irin alkhairan da suke tattare da shi don mutane su gamsu cewa ana tare. Muna godiya ta musamman ga shi mai girma Abdullahi Umar Ganduje da yadda yake ta ƙoƙari wajen tafi da wannan mu'amala da gwagwarmaya da ake yi a ƙasa, da kuma ƙoƙarin da ake a nan arewa da kuma yadda ake a jihar Kano. To godiya za mu yi ta musamman ga duk 'yan jam'iyyar APC, musamman game da zuwan ita wannan baiwa Allah da kake magana Remi, zuwan da ta yi jihar Kano. To muna godiya ta musamman ga duk 'yan jam'iyyar APC, dattawansu da yaransu, matansu da mazansu. Sannan muna godiya ta musamman ga sauran jam'iyyu da suka ba da haɗin kai aka yi wannan taro lafiya aka gama lafiya. Taro an yi shi, Remi ta zo Kano ta yi kalamai, har ta ce tana ganin ita Abba Gida Gida ya gama cin zaɓe a Kano.
Mai girma shugaban ƙasa Tinubu, muna yi mata albishir, shi ma ya gama cin zaɓe a Kano. In Allah ya yarda, da Abba Gida Gida da mai girma Tinubu, in Allah ya yarda, wannan zaɓe da za a shiga za su ci zaɓe salin alin, ko ɗan tsako ba za a yi wa rauni ba. In kaga ana yanke yanke, naman shanu ake yanka, za a yi fati kwaram, amma ba wani tashin hankali da ikon Allah. Da ikon Allah za mu ga wannan zaɓe kalau, da ikon Allah kuma za a yi wannan zaɓe a Najeriya lafiya lau. Ba abin da zai samu wani mutum, Malam Idris, ba abin da zai shafi wani mutum. Kalau za mu yi zaɓen mu a Najeriya, kalau za mu gama zaɓen mu a Najeriya da ikon Allah. Allah, muna roƙonka ka yarje mana, ka ba mu dama mu maimaita wannan gwamnati mai albarka. Allah ka ansa, ka yarje mana, ka ba mu dama. To mun gode. Wannan shine nake ganin za mu yi bangajiya ga ita Remu. Kuma kaga da yake tana kishin Kana, ka gani, kaga kowa sai da ta haɗa shi: mai girma Sanata Barau, mai girma Kawu, mai girma gwamna, mai girma Murtala Sule Garo, mai girma kowa sai da ya zo. Sannan ga matan gwamna, ga kuma kowa, 'yan jam'iyya sun haɗu, an yi abin da ya kamata. To taro irin wannan a Kano, daman Kano mun gaji irin wannan kyakkyawan tsari da kuma taku irin wannan na girmama bakonmu kowanne iri. Mun girmama ta, ta girmama mu. To an yi taro lafiya, an gama lafiya. To alhamdulillah da wannan hidima ga mutanen Kano, 'yan jam'iyyar APC da sauran jam'iyyu gaba ɗaya, duk mun miƙa godiya gare su. Malam Idris, muna godiya.
To sai birnin tarayya Abuja. An ce Baba Khadimul Islamu kwana 2 an je ya shiru. Wasu sun ce shirin Baba Ganduje lissafin siyasa ne, wasu kuma suka ce kamar ko an kai shi ƙasa ne tun daga sabon jagora kun yi a jam'iyyar APC a jihar Kano, leader.
To shi Ganduje idan ya yi shiru a ce ya yi shiru, in yi magana a ce ya yi magana, ba ɗaukaka ce da girma da arziki da Allah ya bashi ba a duniya? Ai wanda bai isa ba, bai kai ba, ai sai ya ta ihu ma ba a san yana yi ba. To masu ganin Ganduje baya magana ko Ganduje ya yi shiru ya ƙi magana, ai ita magana lokaci take yi. Mu yaransa mu ne masu magana kullum, 'yan siyasa da ni da irina, mu ne kullum kana neman magana sai ka same mu mu yi magana. Mu ma baka yi mana magana ba, mu za mu yi maka magana, mu ce ka to ka zaɓi jam'iyyar. Ai ana jin mu kullum ko? To Ganduje mai zo yi maka? Ba wuce ya ce wai in jaki ya haihu, kuma mu arziki irin na tafiyar Gandujiya ma, arziki irin na Gandujiya a jihar Kano da Najeriya da Arewa, ai irinsa ake nema yanzu a duniya, arziki irin na Gandujiya. To me zai ce kuma? Dama shi mutum ba yana fafutuka ba ne kan ya samu? In ya samu kuma ba sai ya huta ba? Dan me san magana Ganduje da sauran lokaci ma? Yanzu ai kaga za mu zo mu shiga campaign ko lokaci ga ina jin ma har an sa lokuta na primary election da za a yi nan gaba kaɗan, sauran jam'iyyu duk gaba ɗaya, ba ma jam'iyyar APC ba. To ai zaɓe ya zo, a nan ne zaka ji Ganduje a duro, zaka ga Ganduje a duro gari gari, ba wai Kano ba, ba Kaduna ba, duk Najeriya all gaba ɗaya, ba inda ba zai zagaya ba yana kamfen ɗin Tinubu. A baya ma shi yayi, yanzu ma kuma ba zai gajiya ba, zai ci gaba. Domin shi alkawari tsakaninka da mutum, aka ce kuna da amana tsakaninku, to amanar ya kamata a samu a tsakaninku, kuma kuna buga gwagwarmayar amana. Ba wai zancen na ya biya ni ba ko na yayi na biya shi ba, a'a, alaka tana nan mai kyau. Kullum Tinubu ya buɗe baki zai ce maka Ganduje, musamman Arewa, cewa yake Ganduje. In jam'iyyun nan duk da ya bai da shugabancin su, duk shugabancin da aka yi, kullum misali yake da Ganduje. Ku koyi abin da Ganduje yake, ku kula da haka. Ita gaya sunan tawoyi ga suna kuma da suka ɗauki wannan layi na Ganduje, ga yana ana ta nasara. Yau mu karɓa, jibi mu karɓa, mu dai kan kaga an fita da wahala, karɓa muke ta yi. Jam'iyya kuri'a mun so ake ta cika da jama'a. Jama'a su ne ƙuri'a, ƙuri'a kuma ita ce zaɓe, zaɓe kuma shi za a tabbatar da kai a matsayin ka ci zaɓe, a rantsar da kai a matsayin shugaba. To muna fatan alkhairi ga duk ɗan Najeriya, Allah ka ba mu sa'a. Wannan abu ne mai kyau. Saboda haka masu tunanin Ganduje baya magana, Ganduje yana nan kuma kalau, yana kuma abin da ya kamata. Lokacin magana in yayi zai yi, a baya yayi, ai yanzu ma zai yi in Allah ya yarda. Wannan shi ne.
Sai batu na sha'anin gwamnatin Asiwaju kafin mu kalli jam'iyyar ADC. An ga yadda shi ma aka yi baje kolin ayyuka a faɗin ƙasa Najeriya na fito da su domin al'umma su san ma cewar ga irin ayyukan da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yi. Amma wasu 'yan hamayya suna batun cewar a takarda ne ko kuma a baki. Amma a zahirance sun ce ba su san me za ku zo ku nuna al'umma da za su karɓi Tinubu a 2027, musamman a yankin na Arewa da ko da yaushe suke cewa nan ƙuri'a take.
To abin da yasa wannan abin ba zai dame ka ba. Shi ɗan Arewa, musamman mai son ya ci zaɓe, yakan raɓe da sunan Arewa.
Shi ba kishin arewa yake ba. Kuma idan an kallaci ɗan kudu, Tinubu da ake ƙarya ake zagin sa a matsayin ɗan kudu, bai wa arewa komai ba. To wanda in mulki arewan ma haka aka gaya masa. Kuma in ka duba ƙoƙarin da shi Tinubu ya yi arewa, har ya ɗara wanda in mulki arewan ɗan arewa.
A wannan 'yan shekarun da aka yi?
Akwai misalai. To hanyar Kano zuwa Kaduna zuwa Abuja, shi ɗan arewa in yana binta bai ga abin da ake ta yi ba yanzu. Shekara nawa aka yi a baya tana aji, a fara a daina, a fara a daina. Tun da Tinubu ya bada aikin nan aka soma, in ba hutun sallah ba da Kirsimeti, ba wani ɗan adam da zai ci ya bi hanyar nan ya ga kamfanonuwan da suke aikin nan sun daina aiki. Muna alfahari da wannan. Kamar ni yanzu a nan Kano nake, Northway da aka kawo min da ban same ta ba, iya ma'aikaci kawai za a ɗauka sama da 5,000 ko ce an ɗauka. Tinubu mai mun wani abu ana sai na jira mai ƙarya cewa Tinubu baya yi zan fara, ko sai ina son zan burge wani ɗan Najeriya ko ɗan Kano ce Tinubu ya yi kaza a Kano, Tinubu ya yi kaza a Kano. Iya shatale-talen aiki tun da Obasanjo ya bada aikin shatale-talen jihar Kano, aka fara ta zuwa Ɗorayi, ta doshi Ɗorayi, ta tsaya sabon titi. Yau Abba Bichi gashi nan aikin biliyan 30 da wani abu, biliyan 100, 100 da wani abu ne ko? Sorry, ku da ni.
130 da
130 da wani abu ya kawo shi, gashi nan ana yi. Ba aikin ne? In mutum ya tambayi mai Tinubu duk wannan abubuwan kace zaka lissafa, Garba Kore ma zai iya. Yan taron da shi minista ya labarai wanda ka faru a kansa akan maganar aikin Tinubu a Najeriya, wannan taron da yayi ƙarya ya faɗa? Dan jarida akwai wani fi mun kalkala da bin kokkofa ne a cikin duk tambayar da za a yi, gata nan an ansa. Kuma gashi nan a jarida, ma'aikatan jihar Najeriya, wato ministocinmu da suke shugabanci a ƙasa, wanda duk aka bashi nauyin da aka ɗora masa yana iya ƙoƙarinsa akan wannan nauyin da aka ɗora. Aikin hanya ne aikin ka, wato ministan ayyuka ya iya abin da zai iya, ministan lafiya, ministan ilimi, ana nan ana ta yi, ministan gine-gine, ministan ƙasa da safayo, ga su nan su Wike, duk ministocin nan ga abubuwa nan sun fito, abin da kuke kira adawali yake ko ajawali, gashi nan na aikin da suka yi a ƙasa, gashi nan wani ana takawa wani. Duba hanya daga nan, ya sunan gunan Dawanau, wadda ta tafi Bichi, ta tafi ne Katsina, ta fita har ina ne, ga ta nan. Tinubu da ya zo ya ba daga Katsina ya zo ya ba aikin da ya bayar da bayan zo Katsina nan, aikin da ake ba a yi, ba a yin aikin. To me za mu ce mana godiya? Idan mu duk mun faɗa an ce jam'iyyar mu ce, gwamnatin mu ce, kai ma zo ka faɗa abin da za ka yi wa mutanen da kuma abin da ka yi jiya. Ai lokaci ne, ƙarya ba ta yaya. In ka ga abin da kai ya kamata ka zo a zaɓe ka a Najeriya, kai ma ka zo ka faɗa. Kuma in mutum baya son ka, ai baya son ka, Malam Idris. In yana son ka kuma yana son ka. Duk abin da za ka yi na alkhairi, wanda baya son ka har abada baya son ka, ba kuma zai taimake ka ba, ba zai kaunace ka ba. Amma mu abin da muka fahimta a siyasar Najeriya, mu Tinubu ya mana abin da ba za mu iya saka mar ba ma. Shekara 12 muka yi da Buhari muna yawo da shi a Najeriya, a zaɓe shi aka ki zaɓarsa. Tinubu ya tsaya ya tsaye wadda ka ice da Jonathan haƙura haka. Jonathan ba ɗan kudu bane, ana ƙarya kudu da arewa. Ya zo ya haɗa kai da su Kwankwaso, su ga su nan aka yi abin da aka yi, suka ce Tinubu, suka ce Buhari suke yi. Tinubu a arewa mu samu wani babban mutum da ya tsaya mai siyasa, mai kuɗi, mai ƙaunar arewa da ya tsaya ya ce Buhari sai ya yi mulki a Najeriya ba irin Tinubu. Sannan Buhari ya zo ya yi mulkin, aka ce kawo mata, zo ka zama mataimakin shugaban ƙasa, ya ce ga yaro na Osinbajo. Aka yi a Najeriya, sai da Tinubu shekara 8, sai da Buhari shekara 8, Tinubu yana tafa masa, yana tallafa masa. An yi ko ba a yi ba? To mu saka wannan alkhairin mamana, tunda halacci muke cewa mu yan halal ne, mu za mu tsaya mu saka wannan alkhairin da muka zo za mu saka shi. Ba don Tinubu ba, duk takarar Buhari ba mai sauraron sa a Najeriya. In zai yi so 100 za a kada shi so 100. Kowa shaida ne Tinubu ne zai aka yi wannan. To mu saka masa iya wannan mamana, ko ba a yi ba?
To amma suna da dalilai yanzu, misali Alhaji Garba, suna batun cewar taɓarɓarewa harkokin tsaro ta kai yanzu a arewa kusan jihohi guda takwas, yanzu zauren majalisa ya ce akwai yiwuwar ma tallata manufofin harkokin siyasa ma zai ci karo da tsari.
Mu ma muna goyon baya kar a je wannan guraren.
A dakata?
Yi.
Da jihar ka ta Kano a ciki.
Ai har cike kana wa zai zo gari ba tsaro?
Ba wata manuba bace kuma ta siyasa?
Ita ce. Ita ce, kuma ku yi mana.
Wanda suke shirin za su kada mu, su ma su yi tasu manuba mana. Ka ɗauka ma ita muka yi. Duk inda ba tsaro ba za mu je mu zaɓe ba. Jihohi 10 a Najeriya suna zaune lafiya sun isa mu zaɓen mu. Dole ne ya zo garin ku an yi zaɓe ba ku da lafiya, ba soja, ba ɗan sanda, haka za mu zauna a dinga kashe 'yan mutane? Tsaro kuma a Najeriya ya fi ƙarfin mai cika baki. Duk wani da zai yi kamfen a Najeriya da sunan tsaro, ka gaya masa ƙarya yake yi. Allah ne zai tsare mana Najeriya, amma ba ɗan siyasa ko shugaba ba. Mu muna da hankali, mun san kaddara. Allah ne ke jarabe mu, kuma muna son mu ci wannan jarabawa. Amma masifar da take Najeriya, ba wai shugaba ne ya kasa ba, ba kuma shugaba ne ya kawo ta ba. Kaddara ce daga Allah, kuma shi kaɗai zai iya warkar da wannan musiba. Don wannan izo ya cika baki ranar zaɓe ko ranar taro ko ranar kamfen ya ce tsaron Najeriya zai talla da shi, wallahi sai ya ji kunya. Allah ka tsare mana Najeriya. Mu mun fahimci Tinubu, kuma duk mutumin da zai buɗe baki ce Tinubu ya kawo tsaro, ba shi da laifi, ita faɗa. Shugabanci haka yake da nauyi. Ba ma jin haushin wanda yake gaya Tinubu magana akan rashin tsaro, amma zancen ka ce zan kawo tsaro ka da Tinubu ka tsaro, ƙarya kake yi. Mu Allah muka dogara da shi. Kuma in za ka gaya mutane, ga yawa wawaye ka muka gaya musu cewa za ka kawo tsaro. Shekara ka wani a duniya a Najeriya? Yau aka haife ka a Najeriya? Yau ka fara takara a Najeriya? Najeriya dai ai ta Allah ce, ta kowa ce. In Tinubu ne yake da ruwa da tsaki ake kashe mutane, sai kai mabaki, sai ka ce Allah ya saka 'yan Najeriya? Allah zaka koya wa yadda zai hisabunsa, shi zaka gaya wa yadda zai da bawansa? Duk mai ruwa da tsaki akan harkar tsaro, mun ce ba mu yafe ba, ba mu yafe ba. Allah ka saka mana. Mu 'yan Najeriya ba mu yafe ba, amma ba za mu zargi mutum ɗaya ba, ba za mu iya ba, domin da hankalinmu mun san ba abin da ya fi ƙarfin Allah. Inda muka gaza, Allah ya cika sa mana shawara. Allah kuma mun tuba, Allah muna neman gafararka, Allah ka tsare mana Najeriya. Amma wallahi ba na jiran Tinubu ya tsare min Najeriya ko da wasa, ko za a kawo da sabon shugaba zai gyara min Najeriya, wala ba na jiran wannan. Tun daga kan Buhari ni haƙura. Ni Garba da nake gaya maka wannan, tsakana da Allah nake faɗa, na haƙura da zancen shugaba ya tsare min Najeriya ta yi daidai. Na haƙura da wannan ni a rayuwata. Kuma duk mutumin da zai buɗe baki muna zancen Tinubu yana zagin mu, mun bar shi da Allah, ba za mu yafe masa ba kowaye. Mu ba mu hana ka ra'ayinka ba. Duk wanda yake jin ba zai zaɓi Tinubu, zai soki Tinubu, ya fito ya soki Tinubu, kuma kar ya zaɓi Tinubu. Ba inda ka cuci kanka ko ka cuci wani. Mu kuma da muke ra'ayin mu zaɓi Tinubu, ba addini muka keta ba. Ba ma kallon Tinubu a matsayin shi sa ake kashe mana mutane a Najeriya, dan tun kan yazo ake kashewa. Saboda haka da imanin mu da hankalin mu da waye mu ta addini, in ka zage mu ba mu yafe maka ba. Kuma duk mai zagin mu akan kamfen din da muke na Tinubu a Najeriya, kowaye, sai Allah ya saka mana. Yana raye, muna raye, za mu ga sakamako. Jahilci ne da hauka ma. Ina ra'ayina, kana ra'ayinka, Malam Idris, sai ka ji mutum ya zo ya kafa hoton ka yana gaya ma magana, bai ma san ka ba. To ina ruwanka da tallana? Ina ruwanka da ra'ayina? Idan har za ka yi ra'ayinka ban hana ka ba, to kai me yasa kake so ka hana ni ra'ayina? Me dalilin ka naka gaya magana akan ra'ayina? Ai ba ni na kawo Tinubu ko iri na ne suka kawo Tinubu a Najeriya suka zama shugaba ba. Allah ne ya kawo Tinubu, domin zaɓen Tinubu aya ne. Duk wanda isan zaɓen Tinubu a Najeriya a yau, Malam Idris, addu'a muka yi da muka ga ta kare mana, soyayya ta kare mana kan Buhari, muka ce Allah ka zaba mana, Allah ya kawo Tinubu. Ni ba zan jahilci Ubangiji ba. Ni ban taba sanin wanda yake, na san dai duk sanda nake wa Tinubu ban kai san da Allah yake wa Tinubu ba. Ko dan adam yana ji ya yarda, ko dan adam bai yarda ba, duk sharrin da zaka yi wa Tinubu, Garba Kore da irin Garba Kore, irin su Ganduje, irin su Barau, ba mu kai Allah san Tinubu ba. Abba Gida Gida bai kai Allah ƙaunar Tinubu ba, bai kai Allah san Tinubu ya koma kan kujera ba. Garba Kore bai kai Allah san Abba Gida Gida ba, bai kai Allah san Tinubu. In ya ga dama ya sauke su, shi ya ga dama ya sauke su. Amma ka dinga kawai dan baka da mutunci ko Allah basirarka ta ƙare, sai ka dinga gaya mai tallan Tinubu magana. Mun tallata Tinubu ko ba za mu daina ba. Kuma Tinubu mun ta tallansa kenan, ko ka da shi. Ba mu hana kowa ya kada Tinubu a Najeriya ba, amma mu Tinubu muke, kuma Tinubu muke tallatawa. Baka isa kuma ka ce mun yi rida ba. Wani malami abun kunya da na gan shi yana kalma wai duk mai tallan Tinubu a Najeriya bai da imani. To da ne tallan Buhari, imani na nawa? Tun daga kan Obasanjo zuwa kan Tinubu nan, Malam Idris, gaya min kai, tun daga kan mulkin soja har yau fa ta'adin da aka yi a Najeriya bai kai ta'adin da aka yi na kashe mana Murtala da Tafawa Balewa da Sardauna ba har yanzu ɗin nan. Dan me zan jahilci kaina? Sayyidina Umar, Sayyidina Usmanu, kisan gilla aka yi musu. Sayyidi Ali, Kisan gilla aka yi musu akan addinin Allah, babu wanda aka ƙyale shi. Akwai ta'adin da ya kai wannan? Kashe Sayyidina Hamza ya kai girman laifin da ake yi yanzu? Ba Allah yana sani yayi haka ba? Sai zo tsana wani mutum shi kada ce shi ne ya jawo matsala, in ta tsine masa albarka. To ni ta rayuwar da ya zan kai ta? Ni ba zan tsine mai laifi ba. Wannan ya gaza a mulki ba ni na sa shi ba. Kai ma da kake so zaka zo ka karɓi abin da wani ya kasa, kake cewa zaka iya, ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Ka bar mu da Allah, mu ba jahilai ba ne, mun san Allah. Allah muka dogara da shi. Ka da Tinubu ku ka da shi, in za ku iya ku zo ku ka da shi.
To amma me yasa ba ku san tsinke misali, Alhaji Garba?
Ba tsinke ne ba ma so ba, abin takaici ne musulmi ka gan shi ya zama wawa, kaga musulmi ya zama yana aikin da ba musulunci ne ce ba. An aka ce wani jahili, to ya bar musulunci ya tafi abin da ba addini ne ce ba, shi ne jahilci, ya kololo jahilci. Da siyasa ka san ni, da siyasa ka san sunana, da siyasa ka san garinmu, da siyasa ka san tarihin waye Garba. Ba da komai ka san da ba, da siyasa ka sani. To in daina saboda kawai mutane suna abin da suka ga dama a Najeriya, Garba Kore ne yasa, Ganduje ne yasa, Abba Gida Gida ne yasa? Wannan ƙaryar da aka ɗauko sai mun ƙure mata gudu da ikon Allah. Ai kuskure mafi girma a wannan rayuwa ka hana ni ra'ayina ko ka zage ni akan ra'ayina. Babu dalilin da zai saka zo kana gaya magana akan ra'ayina ka ce wayan yafe maka. A'a, kai tai, ni dai ba zage ka ba, ni ban ci mutuncinka ba. Kai kwa ka san da ka ci nawa ka zage ni, kai ma ka san Allah ba zai bari ba. Kuma wannan duniya ba garin ku ba ne bare ka ce zaka gaya babanka ya ɗauke ta a neme mu a rasa. Ra'ayinmu muke yi, ra'ayinka kake yi, dole ka bar mu mu ra'ayinka kamar da muka baka kake ra'ayinka, ka bar mu mu ra'ayinmu. Amma ina kira da babban murya ga masu gaya mana magana su gane cewa mu ma a shirye muke mu nemi haƙƙin mu gurin Ubangiji, ko ne irin mutum ne kai. Mu ba da ka muke tallan Tinubu ba, ra'ayinmu muke tallatawa, kuma muna da hujjojin tallata Tinubu da abubuwan da ya zo mana da su ke mana. Kurakurai ku Allah ya yafe masa, wadda isa ne ya gyara, kuma wannan al'amari ne da muka bar wa Allah. Amma na faɗa na kuma faɗa, ba zan daina ba. Wanda duk ya ja mana sababin da ake kashe mana mutane a Najeriya, kidnappers, Boko Haram, kowane ne, Allah ka saka mana. Allah kai ka iya da shi, kai za ka iya da shi, kai ka san shi fiye da kowa, kai ne kake da maganinsa. Allah ka saka mana. Wannan mu addu'a da za mu dinga yi kenan.
Amma Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu, tun da dai har ta kai al'ummar ƙasa watakila suna irin waɗannan furce-furcen, baka kallon watakila jam'iyyar haɗakar ta ADC ta tasiri, tunda sun rufe ƙofa, sannan sun tafi jihar Ibadan yanzu Oyo, sun je sun ƙara zama da gwamna Seyi Makinde, sun ce za su lulluɓe duk wanda aka samu aka tabbatar a matsayin ya samu nasara, za su dafa mai domin dai a kawo da gwamnatin.
To ai baka sani ba, Mala Idris. Ai da mai nema da wannan ya samu ba hankalinsa ɗaya ba.
Kamar yaya?
Yawwa, abin da su suke yi, abin da suka manta, su aran gama suke yi da doka. Duk abin nan da ADC suke yi, wallahi ba su da jam'iyya.
Har yanzu tsakin?
Har gobe, har gaban goma. To ai kotu ta yi magana, kotu ƙarya ce? Ai kotu ta yi magana, ta ce hukuncin jam'i, hukuncin mata ta jingine hukuncin ko sai ƙarshen, sai bayan shekara ɗaya. Haka aka ce ko ba haka aka ce ba? Inda aka yi na sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi da Aminu Ado aka jingine, haka aka jingine na ADC.
To amma sun ɗaga ƙara su ai.
To ai daman da suka ɗaukaka ƙara, a ɗaukaka ƙara ake wannan. Kaga sun yadda ma kenan akwai magana ma suna tafiya shari'a ko? Ba zan ce ya ƙare. Idris, ka duk rikicin nan da kake kallo na ADC da wacce waye su PDP su haɗu, fargajiyaji ce. Shure-shure baya hana mutuwa.
Duk da sun haɗe ɗin.
Amma mu muna so ai muna son adawa. Idan ka kallaci siyasa ta, ni a ra'ayina, ni na ce a fito ai wa Tinubu adawa. Amma a yi adawa ta gaskiya da gaskiya, ta adalci, ba a dinga yi wa Tinubu sharri da sunan arewa ba. Wannan zalunci ne. Sharri da sunan arewa. In aka kallaci Tinubu ana yi masa wannan, Allah zai taimaki Tinubu fiye da shi ɗan arewa da yake tunanin shi ne mai gaskiya. Allah na kowa ne. Domin idan zuciyar mutum tana da kyau, abin da yake gabansa shi yake yi na alkhairi, baya tuna sharrin da aka yi masa. To a siyasa mun ce mu yanzu 'yan Najeriya, musamman 'yan arewa, cutan mu ake yi. Da aka yi mana me? Duk abin da ka san ana yi a Najeriya, Tinubu ta rawayi. Da shi ne farko, mu ba za mu tallata shi ba. Duk wata fitina da ka sani, in dai a Najeriya ne ake yin ta yanzu, talaka yake jin ciwo, mai arziki ke jin ciwo, mu 'yan arewa muke jin ciwo. Tinubu ga da yi a gurin dan arewa kuma ya gaji mulki. Dan Allah, me yasa mu ba mu gyara da kanmu ba?
In dai da gaske ne, me yasa ba mu gyara da kanmu ba? Me yasa ba mu gyara ba? Muke jira shi ya zo ya gyara mana. A hakan kuma bai taɓa huta ba, bai zauna ba. Tsaro ya bar mana mu 'yan arewa. Ministocin tsaro namu ne, mai ba da shawara kan tsaro namu ne. Duk waɗannan ba sa ƙauna arewa? Su suka bari ana wannan abin? Tinubu soja ne? Tinubu ne zai zo tsare baka duk wani abin da yake faruwa? Tinubu ba umarni zai bayar ba, ya hana a kau da ta'addanci? Sharri bai da amfani. Mu daina yin siyasa da sharri, mu daina. In muka ta yin siyasa, mu yi siyasar mu. Ana guga zana a siyasa, ana habaici a siyasa, ana yadda magana a siyasa. Amma ka wari mutum ka kama sunansa ka ce shi yake mana kaza ɓangaren laifuka, wannan zalunci ne a siyasa, baya daga cikin daidai. Amma shugaba, kullum muna roƙo Allah ya taimaki shugabanninmu tun daga kan kamsula ma, ba sai shugaban ƙasa ba. Allah ka taimake su su yi abin da ya kamata a ƙasar mu, ƙasar mu ta zauna lafiya. To abin da za mu iya kenan, war Allah sauran.
Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu, batutuwan suna da dama. Kafin mu kalli sha'ani na ɗauko mataimakin gwamnan Kano da aka tura sunan Murtala Sule Garo, da kai ma ka tallata ka ce shine tsarinka inda ana so a kwashe daidai. Amma kafin nan, jam'iyyar ka ta APC ana kallon zaɓen fidda gwani kusan shine abin da yanzu yake bakunan mutane, hatta kai gabar da yanzu a yankin Kano ta Kudu ana ganin an fito da Kabiru Alhassan Rurum a matsayin sanata, shugabannin ƙananan hukumomi, ga kuma wanda yake kai. Kana kallon anya tafiyar siyasan nan za ta yi a haka? Can ma ga ruwa baba an ƙaddamar da takararsa. Waɗannan batutuwa su ne kusan abin da suka fi ɗaukar hankali. Tsakiyar birnin Kano ma gashi ga su AA Zaura, shi ma kuma an ce abokin tafiyar siyasar ku na baya, wato Honorable Garba Yusuf, shi ma an ƙaddamar da takararsa. Duk irin wannan su ake kallo a matsayin kamar akwai rikici a kwance a jam'iyyar ta APC wajen zaɓen fidda gwani.
To ba he mace tana da kyau ake gosula neman ta ba? Ita mace in gangariya ce, ai layi za a dinga yi. Ba shi sa ma ka ji wasu malamai suka ce kar ku aure mace mai kyau, in kun aure ba za a ba muku ba, saboda ko unguwa ta je wani ya kira ido sai ya kashe auren naka. Ai in mace ta shahara, ai gosulo ake yi. Amma shi wannan shiƙiyanci da aka ɗauko.
Shakiyanci ne?
Eh, a'a, wannan ai kaga kai mun tambaya ne kuma ka ba da misalin masu shi neman. Ana nemawa na kowa ne yana nema, ba laifi ba ne a siyasa. Ba shi daga cikin abin da zaka kallata kai korafi.
Ba na
A nema yawa, wato idan kana yin abinka da biyu shine yake da matsala. Kamar yanzu misali Kawu Sumaila, an zarge shi ya goyi bayan Murtala. A wani daga wani ɓangare an zarge shi baya goyon bayan Murtala, kamar misali shi Sanata Barau. Haka jita jitan take yawa ko?
Haka ake taɗa.
To Allah kuma yayi Murtala. To me abokin me za ka faɗa da wani? Me za ka faɗa da wani? Me yasa kai da kasan Allah ne yake yi? Wane ya ce baya son Murtala, wane ya ce ina son Murtala, kuma Allah ya yi Murtala, to ina faɗa kuma yake? Yanzu ai kamar hayaniyar da muke da 'yan Najeriya ne wasu akan Tinubu, masu neman su kwaci mulki a gurin Tinubu. Da ya ci fa shikenan. Da za ku faɗa kuma? Bari ka ji Malam Idris. Mai girma Sanata Kawu Sumaila, dole za mu yi masa godiya ta musamman a wannan ƙoƙari. Ba na mantawa ne magana da wani babba, sai yake cewa akan nema wa Murtala deputy gwamna, sai yake cewa to ya kake jin Kawu? Sai na ce Kawu amini na ne, ba abokina ba ne. Amini ku shine muna rufe ƙofa kuma akwai amana tsakaninmu. Sai na ɗauki waya na kirawo Kawu. Kawu Sumaila, kana sanatan nan, a wannan sanata da yake yi. Sanata ya ce Garba ya aka yi? Na ce alfarma muke nema a gurinka. Do Allah do annaba, an ce Kabiru Alhassan akwai yiwuwar za ku taru ku ce sai an muku deputy gwamna. Wannan babu laifi, amma yaƙin da yake gaban mu, Kawu, ku taimaka Murtala ya zama deputy gwamna. Dan Allah Kawu, ina neman wannan alfarma fasilin ni da kai a matsayinka na amini na yardaje na, ka taimaka Murtala ya zama deputy gwamna. Kawu ya dariya, ya ce Alhaji Garba ka ban dariya. Sai ya ce to ai ni a Kano abin da yake gabana, Tinubu ya ci zaɓe, Abba Gida Gida ya ci zaɓe, ni in ci zaɓe, sanatocinmu duk mu ci zaɓe, har Kano Santalar da babu da sanata, in Allah da Garba APC ta ci zaɓe. Haka Kawu ya gaya mu.
Kai da shi kuna waya?
A waya. Na yi farin ciki. Na ce to, ice kuma kar ka sake neman wannan alfarma, na yi maka. To a duniya a lokacin ban san Kabiru Alhassan yana nema ba, shi ma kawun da kansa bai sani ba.
Bayan wannan misali nake baka, alal misali, bayan ni na san mutane da dama sun nemi Kawu ya taimaka akan deputy gwamnan nan Murtala ya samu kujerar nan. Mu abin da ya sa muka damu da Murtala ya samu kujerar nan, ba alaƙar mu da Murtala ce ta sa muka damu ba. Siyasar mu ta APC ta jihar Kano ce muke gano mata gyare-gyare. Akwai mutumin da ya fi wani, ko ba a gaya maka ba, wane ya fi wani. Murtala wallahi ya fi Kabiru Alhassan Ririn jama'a, ko da Garba bai rantse ba. Murtala ya fi Rabi'u Suleiman Bichi. To ni Rabi'u Suleiman Bichi ma ka ɗauko shi ka bayi deputy gona, ban san abin da zai maka ba.
Wa administrator ne aka ce.
A'a, to ai wannan tsari ne na takardu, a tara mata takarda ita sanin rubutu da karatu. Mu kuma abin da muke yanzu siyasa muke yi, muna gane wanda zai iya, muna gane wanda ba zai iya ba. Kabiru Alhassan ɗan siyasa ne, amma ba za ka haɗa shi da Murtala ba. Shi kansa Rabi'u Suleiman Bichi ɗan siyasa ne, ba za ka haɗa shi da Murtala. Kuma kowanne ka duba tarihinsa, yaya halaccinsa yake, ya adalcinsa yake, ya ya ƙare da shugabanninsa, ya yake ma tsakaninsa da shugabanninsa. Mu kallaci wannan ita kaɗai mu ɗauko ta. To duk Murtala ya ci jarabawa nan, ya ɗara su.
Ba shi da matsala Murtala da sauran shugabannin da ya
Duk wanda Murtala ya buga ya mun wannan ya ci mutuncinsa, ya ci amanarsa. Kaga dai na farko, Murtala ɗan gidan Shekarau ne, in baka sani ba yau ka sani. Murtala ɗan gidan Kwankwaso ne. Da amana da ake bai mutum, Kwankwaso ya bai Murtala, a ina ya ci? Murtala ɗan gidan Ganduje ne. Shi abban da ya kuskure Murtala sai ya gama a tsakiya, sai an je tsakiya zai ɗora hannu a kai kuka. Ga ya mun naka tura Murtala ya ci amanar zaɓe. Murtala ba saboda zaɓen Ganduje duniya ta ɗauke shi tsirara ake zagi a matsayin ya ci mutunci yau a kan sai da rayuwarsa akan amana da aka bashi. Abba Gida Gida ya ban Murtala ya ɗauki waɗannan guda biyu, wadda wani an sanya da cire jar hula ya mai da ita yi nasara, wani an sanya da cin amana a tura ya zaɓe ya haɗe kai da wani ɓangare ya ci zaɓe. Shi abban duk bai san su ba. Ba wai to da to muka zo ba, amma sai muka kallaci wani alƙibla. Abban muka taimaka da muka ce ya taimaki kansa ya ɗau Murtala. Duk garin Kano ba wanda bai tallata Murtala a wannan tsarin ba, sai wanda baya son Murtala. In ko baka son Murtala, wannan Allah ne ya jarabe ka baka son Murtala. Kai da baka son Murtala ma me yi maka? Akwai aya tambaya kai kanka da baka son Murtala, to me Murtala ya maka baka son sa? Mun yi ƙoƙari a wannan. Saboda haka idan su local government na Kano ta are ta kudu sun haɗa kai za su yi wani mutum, gwamna ne zai bar su su yi. In gwamna ya tashi gyara zai gyara. Domin inda muka gode Allah, shugaban ƙasar Najeriya ya gaya wa duniya duk wani mai takarar majalisa ya tafi gurin gwamna, gwamna ne zai kula da duk takararsu. Gashi na jarida ana Ba wani automatic ticket.
Ba automatic ticket.
Ku je ku zauna da gwamna, kuna ra'ayinsa yana ra'ayinku. Shi Tinubu dan siyasa ne, cin zaɓe to yi ba zuwa yi nuna wani ɗawa na ɗan gata ne kawai shagwababbe ba ka da kowa mu baka takara ka je ka bar mana da kujera ba. Mu ba irin wannan sai zami ba, sai mun tsefe sai mai jama'a.
Yanzu duk wanda suka biyo gwamna da waɗanda suke wannan ma.
Ko gwamna baya ƙaunarka, in ka dace da jama'ar ka sai baka takara, a zo a yi takara ka zama ɗan takara. Yanzu kamar rikicin Barau ne da Murtala, wanda suka haɗa wannan rikicin ai ba mumune ba ne, ba su kyauta ba. Idan har Murtala zai dinga zargin Barau, Barau yana zargin Murtala, ai an gama asara a siyasa, an yi asara a siyasar Kano, musamman Kano ta Arewa. To su waye masu ran? Abba Bichi, Murtala, Barau sanata, su ne fa da jama'ar, su ne masu mutanen, kuma su suke wa mutane shidima.
Ga ci gwarzana ka.
Ka zo ka raba su. To in ka raba waɗannan, ga ya me zaka je kai, wace siyasa zaka je kai a Kano ta Arewa? Shi ma wannan shirman za mu kawo da shi, duk sai mun gyara shi.
Kuma zai gyaru a
Ba wanda ba zai haƙura ya bar kowa. To me wani yi wani kafin yanzu fa ba su ba ne da su kallaci na baman da suka yi suka gama. Yanzu ina Bello Hayatu, shekara nawa yana sanata, gashi nan kuɗin sama da shi ba rawayi ba, ba zuwa zai yi wani ba ƙwallon kafa zai maka ba. Allah ya tara masa su, gashi nan yana gure guri ɗaya, bai yi sa aya ba, sai sun yi rigima za su yi mulki. Za mu gaya musu gaskiya, dukkan su za mu gaya musu gaskiya, kuma suna sauraron mu, ba rigima. Murtala ka yafe ya Barau, Barau ka yafe ya Murtala. Duk sulhun da aka yi muku a baya mun yarda an shaye muku. To na yanzu shine kurin kusu, ko abokin siyasar kowa ne. Ya za ka yi faɗa da wani a waɗannan? Shi Barau yanzu ai yana so ya koma sanata, Murtala yana so ya kawo kujerar Kano ta Arewa. To su tsaya faɗa? Amanar da aka ɗora Murtala yanzu ai da ba ita yake wannan abin da yake yanzu ya zauna. An gaya ma Murtala sakare ne da zai zauna yana wannan shirman? Muna kusa muna gaya mar, muna kusa da muna gaya masa yi wannan sakarcin.
A irin wannan nana za a kare an gaya maka taron shiriri ta muka toyi. Mun san kanmu, kuma ba za mu zauna muna kallon ruwa kwaɗo ya ɗirka mana kafa. Saboda haka ka daina kallon wannan a matsayin wata matsala ko wata barna. A masu tsaye da Kabiru Alhassan shi ma ai dariya suka bashi. To zai kada ka tafi ina kada kawo.
Ba da Masaniyarsa aka tsayar ba kenan?
Kaga a wannan tsarin akwai mutanen da sai ka ɗauko su ka ba su ma jam'iyyar kai da su ne ma ran jam'iyyar nan taka. Shi Kabiru Alhassan yana ciki, amma bai kai Kabiru Alhassan Ado Doguwa ba. Kawu Sumaila shi kuma duk ya ɗara su. Ina fatan kana ganewa. Yanzu muka tafi Kano ta Arewa, ba jarumi irin Abba Bichi.
A duk yankin?
A ƙoƙarin wannan abin da aka yi, ai mun zo kan wani bijire ne ko Kabiru Alhassan ya yi ƙoƙarinsa, ai man ka lura bai zafafa ba. Ko kaji inda yi wata magana mara daɗi akan Kawu da shi Barau ɗin bai zafafa ba. Me yace akan wani? An ce a gurin taro an ce, "Barau, kai magana." Audu Gwarzo ya ce, "Barau, me zaka ce akan wani?" Ya ce, "Ni babban uba ne, a ɓangare na akwai masu neman deputy, a wani ɓangare akwai masu neman deputy, in ne magana za akwai matsala." A nan ya faɗa abin da ya kamata. Ina fatan ka gane wannan ko baka gane ba. Amma ai so ake daman a loɓa shi.
Tasa ake so a ji.
Tasa ake so a ji. Yanzu da ya ce Murtala, watakila ya zauna da wasu ya ce, "Ku je, Allah ya baku," shikenan ana ya zama munafiki. A nan su za su tare su gyara dangantakar su. Ai ba mu muke neman mukamin ba, su suke nema, amma mu za ba su yawara. Duk cikin su ba wanda ba za mu gaya ma gaskiya ba, ko muna gaya musu. To amma a nan Abba Bichi, Abba Bichi ɗin nan da kake kallo, Allah ka ji kan Alhaji Kabiru Bichi. Allah muna roƙon ka ga gafarta Kabiru Bichi da namu iyayen gaba ɗaya. Abba Bichi ya cika ɗan hala a siyasa, ya cika ɗan goyo. Ni ina roƙon Allah ka yafe wa Kabiru Bichi dukan zunubansa saboda albarkacin ɗan nan nasa Abba Bichi da Allah ya sa ya Wallahi ya gama burge ni dai.
Wai me yayi ne Alhaji Garba? Me yayi a misali?
To ai me ma bai ba. Wannan Abba Bichin da ka gani, dan majalisar Bichi, ƙoƙarin da yi a wannan takun da muka yi, yayi wa Abba ranar da Abba bai sai manta ba, yau Murtala ranar da Murtala ba zai manta ba. Dan Abba Bichi ya kwaci Abba gida gida, aka yi wannan deputy gwamna zuwa gidan Murtala. Kuma deputin nan da aka yi na gwamna, Murtala zai gode, Abba Bichi zai gode, shi kansa wallahi Abba gida gida zai zauna yi farin ciki, wasa, yi dariya, yana cikin farin ciki domin mun kashe bakin tsanya. Kowa ya fito mu buga da shi. Ƙuri'a da ya gira su a ƙasa. Yau duk abin da ka je ka gaya Murtala akwai matsala a mazaɓa ɗaya a jihar Kano, ba mazaɓin Kano ba, ma local government ba, ba mazaɓin Kano 484 ba, mazaɓa ɗaya tak, Murtala zai tashi tafi akan ta sai ya warware. Murtala ɗa ne, ɗan siyasa ne. Ba mu zaɓe shi don ya ba mu komai ba. Aikinsa muka sani, muka ce a bai deputy gwamna.
To amma damar zai same ta makamancin irin wace a gwamnatin Gandu.
Ya ma same ta ai. Ba fa kujerar yake abin da yake yanzu. Gaya mun wannan yi korafi. Ai Allah in ya ajiye maka arzikinka, wallahi ba wanda ya sai taɓa maka shi. Murtala shekara 3 aka ba kujera ɗaya. Akwai mai kujera biyu ma ya gudu ya tafi. Amma Murtala bai taɓa cewa Ganduje ka cuce ni ba, bai taɓa cewa Abdullahi Umar Ganduje ka yaudare ni ba. A taro ma Ganduje ya zo, ni da Ganduje ya gaya min minista tana tafi. Ya zo taro ya sake maimaitawa, ya ce mutanen Kano ne muku albishir, babbar kujera tana nan gurin Murtala. Yau an kai wata nawa da yi? Ashe Allah ya aje masa deputy gwamna. Gandujan ba ƙarya yi ba. Abin da kake so mutum da shi daban, abin da yake son ka da shi daban, Allah yake son ka da shi daban. Allah ne yake rabawa ya bai kowa, kuma aniyarka ce take bin ka kowa yi kai ka zauna akan aniyarka. Ai anan Murtala ya gode Allah, mu gode Allah, mu masoyansa da muke son waɗannan ta haɗu da shi, mun gode wa Allah. Kuma za mu ga abin da za mu yi. Siyasa kuma za a yi ta yanzu ne, za a fara ta, mu ga wannan zai ci ƙwallon. Ba ƙarya arziki muke ba, ba ƙarya tsiya muke yi ba. Mu mun yarda abin da muka yabi mu, kuma abin da kuka yabi ku, ko su waye ku. Ai kuwa ga zan ce aniyarsa tafi shi, yana zage zagen banza, bai da gaskiya. Kowa aniyarsa tafi shi. Ga fili ga doki, masu cewa za su kada Abban, muna jira su zo su kada Abba gida gidan. Amma Abba Bichi ya ci kaɗa. Duk wannan in siyasa irin ta Abba Bichi, Allah ba zai kunyata shi ba. Abin da Abba Bichi ya mana a Kano, Allah ka ji kan Alhaji Kabiru Bichi, na dinga addu'a kenan, ba zan daina ba. Wallahi azimu, wannan dan, wallahi ka san Allah, ko me yake yi na abin da yake na siyasa, i daina magana da Garba Kore har abada. Wallahi na dinga mara addu'a kenan.
Kai ya cika ma burin.
Ni ya cika mun burina, na san aikin da yi. Ni ya cika mun burina, Allah ya ji kan iyayensa. Ya gama mun komai a siyasar Najeriya. Duk kujerar da Abba Bichi ke so ina mata a Najeriya, zan taimake shi.
Duk kujerar da Abba Bichi ya farta yana santa a Najeriya, ko nan da shekara wani ina rayi ko ba na iya tafiya saboda tsufa, Allah zan ce da yana ku je ku yi abin da na riƙe. Haka Ganduje a nan, Ganduje ya cika uba. Ganduje ya yi mana halaccin da muke jira zai mana. Ganduje bai kunyata mu ba, Ganduje bai kunyata Murtala ba, Ganduje bai juya Murtala baya ba. Allah ka bai Murtala ikon riƙe wannan amana da Allah ya dora masa, Allah ka bashi ikon rikewa. Za mu tare mu taya shi da addu'a, mu tare mu taya shi da aiki. Ba zaune za mu ba, muna yi yana yi, Allah zai taimake mu.
Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu, a wannan mako an ji yadda abubuwa suka ya mutsa hazo tun bayan zuwan uwar gida Remi jihar Kano. An ga yadda aka dan samu dan hatsaniya ta bayan abubuwa da aka dinga ɗagawa a yayin wancan taro. Wasu suna batun cewar kamar lalata tarbiyya ce ta jihar Kano da kuma dawo da siyasar maguzanci. A farfajiyar siyasa kakan yi jan hankali tare da yin kira ga kowane ɓangare a yi siyasa ba da gaba ba da sauran abubuwa. Wanda jan hankali za ka yi dangane da wannan ɗan kamfan da
To ba annabi ya koya mana ba? Ya ce kar ku zagi gunki, in kuka zagi gunki za a zagi ubangijinku. Kaga ko kuka zagi ubangijinku kenan. Nan ko malamai suka ce da mu kar ka zagi uban kowa, in ka zagi uban wani za a zagi wa? Za a zagi naka. Wannan masu daga darafa yan Kwankwasiya ne da suka to, mutanen Kwankwasiya ne, ba wai kyamarsu muke ba, Kwankwason ne ya koya musu.
Anya kuwa?
To ai ga hujjoji.
Ina to hujjoji?
Farko dai a nan garin Kwankwaso abokinsa ya aure da ya Ganduje, ya hau duro ya dinga an yi cikin shege a Abuja, an yi suna anshewa sun fi su dubu nawa, kowa ya da ansa. Karatu ne na Alkur'ani, wace aya ce a wannan waƙar da ya yi har da tafi tsoho irin wannan, an yi cikin shege a Abuja, ana taɓa dariya, duk Najeriya sai da aka gani. Me Ganduje ce? Bai rama ba. Da ita yi zuwa duro, Ganduje sai ya ce shi yana yaba wa Salamatu, ƙanwarsa ce, kuma shi ya nemo aurenta aka bai Kwankwaso. Sai ya ce ne mata addu'a Allah ya taimake ta. Ya saka masa da me? Abin fa da annabi yayi shi Ganduje yi tsakaninsa da Kwankwaso da ya mashari ma alkhairi. To bayan wannan nan Allah ya mana sanata Lado, har yanzu ba samu wannan aikin da Lado yi ba. Ko ba komai muna hawa ga tsararre gadar da muna tsallakewa, ga tana a gyaɗe da dangi, Lado ne ita. Kai da kai gwamnan sanatan ka Kwankwaso, ina kai wata gada? Ga mana abin da ka zo kai mana. Amma nan aka dinga jan kwalaman lemo saboda inkiyar mahaifiyar Lado, ana ce mata Hajiya Fanta, ba suna ne na banza ba, suna ne kwa da inkiyarsa. Aka dinga jan Fanta a ina ku ja Fanta ku sha Fanta. A Kano aka yi wannan, an jefar da ɗan ɗin nasa, an yar an taka ɗin duk abin da za su yi. Duk wannan da na faɗa ban faɗi rabi akan abin da yi ba.
Amma ana ƙoƙarin siyasantar da abu, ana
Me na siyasantarwa? Kaya ana yi maka, me laifi a ciki?
A wai siyasar maguzanci ana ta jan
Ai kaga Kano ce ko ai bamu da siyasar mu, sha maka wani zo yi mana. Ai na ga malamai ma har suna dorawa, malaman nan na Kaduna masu shegen karambani, abin da aka yi a Kano an ci mutuncin addini. Waye ga maka an ci mutuncin addini? Sannan aka yi wancan baka nan ya dubi manzon Allah ya ce ya Kwankwaso ne fa a jihar Kano ya kallaci sauro ya ce bai san dalilin da yasa aka shi ba. Ku da nan malaman kuna ina?
A wannan an ce haɗi aka yi mai.
To haɗi ne, to ya koma ya gyara. Shi ma wannan daren ɗin ina jin haɗi ne, ba cikakke ba ne. An ɗaga daren an yar shi ne abin wa'azi. Ba ku san shi duk abin da yi wa mutane ba. Yaransa ne fa da suka koyi irin wannan abin suka zo suka ɗana.
Tarbiyyar 'ya'ya mata a
Daman shi ya ba su tarbiyyar 'ya'ya matan, shi ya ba su. Ba in ba faɗa a baya an ce ya gyara ba. In malam ya hau kan duro, Malam Ibrahim Shekarau ya kawo sirrin Fatiha, har dariya yake masa. Malaman nan masu gemu zungun zungun, ga ɗaya nan ya biyo ka yi. Yau yi shi zaka bai takara ma, Allah ya jarabe ka. Wannan rayuwa ta duniya na ganin rashin ni dai ba dan manya ne suke abin nan ba, da mu muke yin ce mu koma mu gyara, ba mu da hankali. To wanda suka girme mu ne, su ake da suna da ilimi, su ake da suna da hankali, su ake da yan gadon mulki ne, su ake da sun iya mulki, suna da adalci, su ne suke wannan tabargaza kuma. To kai ya za ka yi? In ka gani kai ne ka zo ka samu uban wani ka buga ma itace, wani zo ya samu uban ka ya buga mar, sai ka dinga ƙare ƙare kana ƙorafi. Annabi ya koya mana, Allah ne ya hana mu zagi gunki. Sannan ko malamai suka ce da mu kar ku zagi uban kowa, ba mai zagin uban ku. To shikenan, ka zagi uban wancan, ka daki uban wancan, yau ta zo kanka. Shi fa duk abin da shuka zai yake girba, duk abin da ya shuka. Da Allah ya tayi gwada ma aya ma wanda ya fara yanawa a duniya, masu gemu ya kare musu zagi shekara da shekaru, yanzu gemu zai tafi talla. Ni ba sai da zai sai da wannan gemu ko ya hau da zai ce ku yi haƙuri da furfura, ki gemu wanka gashi girma ne.
Girma ne da shekaru suke kari ba san da yadda za wannan talla ba. To ga dai duniya na. Shi isa ai na faɗa jiya nake ga wani ɗan jarida. Shugabanni a gaya musu su daina tsinewa abin da ba sa so. Ko yanzu nan da muke magana akan masu zage-zagen muna tallan Tinubu, wawaye. To ku da kuke zagi, gobe kar kai mamaki ga mutum riki riki yana cewa gwara Tinubu. A ɗan Najeriya, rashin kunya irin ta ɗan Najeriya, ka rasa ma alƙiblarsa. To da zagi zaka rayu? Da zagi zaka tabbatar da adalci? Da zagi? Akwai gunda Allah ya ce ka tsine wanda dan ka tabbatar da adalci? Akwai? Sha aka kai mar addu'a shirin, in ba zai shirba kai addu'a Allah ya kauda shi. Ba kai laifi ba anan. Ko ni na faɗa na ce in dai Tinubu ne sanadin rashin tsaro a Najeriya, Allah ka kauda Tinubu. Ai shugabannin suna ji na faɗa. In dai yana da ruwa da tsaki akan mutanen da ake kashewa a arewa, Tinubu ya san yadda zai yaƙe. Ina roƙonka Allah karka bai Tinubu mulkin Najeriya. Na roƙi Allah akan wannan, kuma duk duniya ta ji. Yanzu ma na jaddada, in dai shi yake da ruwa da tsaki, shi yasa ya ƙi bar hanawa, Allah ka ɓadda shi, ka ɓadda mulkinsa, ka ɓadda shi shi ma. Me za ya Garba Kore? Ku ma ku fito ku dinga irin wannan addu'ar mana ku gani, ai Allah zai saurare ku. In ko ba shi bane, Allah ka bashi mulkin Najeriya. In dai yana iya ƙoƙarin sa, in dai yana iya ƙoƙarin sa akan fitinar Najeriya, baya jin daɗi da jininsa da jikinsa da dukiyarsa da mulkinsa, yana iya ƙoƙari ya hana, Allah ne bai kawo ƙarshe ba. Allah ka ƙara mu mulkin Najeriya, ya ƙara shekara 8 dan ya ƙara shekara 4 dan arzikin Annabi Muhammad. Ba addu'a ne ba? Wa na cuta? Wa na zalunta da ne wannan addu'ar? Kullum amma mutum ya ce zo ci kohi wa ni zaka nuna yanzu mu zaɓa Atiku ko wanda zan iya zaɓa a arewacin Najeriya a waɗannan 'yan takarkar, wallahi Kwankwaso.
Shi kadai?
Shi kadai da zan iya zaɓar sa, na san ban zaɓa Allah ba, abin da na san na yi adalci. Kwankwaso shi zaɓe shi, na san na yi adalci in ya gaba ya takara. Amma a jam'iyya mai rijista, jam'iyya mai rai, jam'iyya mai cikakken iko, mara rikici, dan ɗan Najeriya ba rikici ma ya bi ka kotu ya karɓe ma zaɓe, bare rikici ya kai rikici. Kuma ma inda suke zata za su je su zaɓa ma za mu yi zaɓen a gurin. Yanzu kake min magana ba kace ga abin da doka ta zo. Garba Kore ne ce a wannan dokar? Ba majalisa ce take wannan dokar ba. Tinubu ɗan siyasa ne, ya san yadda zai da kowa, ya san yadda zai da yanzu ko mu nan yanzu misali, dan Allah Malam Idris, ba aro bakin gwamna ne ba. Ai na sha maganganu irin wannan, har na ce ma za mu ƙwace zaɓe ko. To yanzu mu ga za mu faɗa a Kano, mu zo mu yi zaɓe kullum, mu ga Abba Gida Gida zai faɗa a Kano, bari a zaɓe.
Ta demokuraɗiyya ake, Garba Kore.
To tamu sabon salo za ta zo da shi, zamani sunanta demokuraɗiyya zamani. Duk uban da za ka yi ka je ka yi. Wallahi matuƙar muka san garin da ba za a zaɓe mu ba, wallahi ba za mu yi wannan zaɓen a wannan lokacin ba. Ka ce Garba Kore ya faɗa, duk uban da za ka yi ka je ka yi.
Garba Kore, an ba ku dama.
An ba mu damar, mu ma muna da damar mu, za mu yi amfani da damar mu kuma mu yi mulki.
To me yasa ba ku son hamayya ne ku?
Ya ba mu san hamayya, muka daure?
Gashi na yanzu duk wacce ta taso ku ƙoƙarin kauda ita.
A'a, wannan kwata kai ne. Ba jahilci bane, ba zalunci bane, kwata kai ne. Wanda suke neman su kada Tinubun fisa fasa suka yi, sai ya zauna su kada shi. Ai da ma Allah ne zai bada mulki, in sun fi shi zai bayar. Yanzu ba ne addu'a, ko baka ji bane addu'ar nan da ne ana roƙon Allah da wasa? Amma Allah Idris, kai mun adalci mana. Addu'a bane nace in dai Tinubu yana da ruwa a masifar Najeriya, Allah ka kauda shi ka kawo wani. Ai Tinubu zai ji da mutanansa. A ce Garba bai kyauta ba, ina ruwanka, kai laifi? Nace in ku shara ake mar, yana iya ƙoƙarinsa, Allah ka shaida, to ka ƙara masa shekara 4. Da Allah fa muke magana. Gaya maka aka yi Allah irin ka neman ka gara maka ce baka ji ba. Ana wasa ne ki ana masa gatse. Dan ka zo rediyo kana nufin rediyo ita ba gurin isar da sako bane? Ba za ka isar da saƙon Allah rediyo ba? Ba za ka iya ba? Idan ka dan adam za ka isar da sakonka a rediyo, to me yasa ba za ka hada shi Allah ka shi an gaya ma fin Allah ji kai? Ko fin Allah sani ya kamata muka yi. Na ce su ma su dinga irin wannan addu'ar. Mu je lokacin zaɓe mu ga abin da Allah
Ga Sardaunan kama ya karɓi katin
Shi ne nagari na kowa, Shekarau dan arziki, Shekarau mutumin arziki. Ba nan nake ta roƙon su dawo bane? Ai Allah ya cika min buriya ni a siyasa.
An ce shi buƙatar kai ce ta shigo da shi.
To kai, to su shauran ta mace ta fitar da su.
Wai ƙuri'a 15,000 a wancan lokacin ya samu, yanzu wannan amfani za ta yi wa jami'a?
Ka ce ma bai samu ko ɗaya ba. Shekaran da ya mun karɓa muna farin ciki. Shi ne bai da ƙuri'a ko ɗaya a duniya. Mun karɓa muna farin ciki. Shekara Aminu Wali nawa yana siyasa? Shekararsa nawa? Shi ya abin kunya ko shekarun? Kaga duk duniyan nan ka dogara ga Allah. Allah ya isa maka. Idan ka ce wai kai kana da wani zaɓi naka, a nan ne kake wahala. In za ka fito ka yi addu'a, in za ka kwanta ka yi addu'a, in ka tafi nema ka yi addu'a, in ka dawo ka yi addu'a. Ta aka in ka zo gidanka ma ka yi salama.
Saboda addini ya koya maka komai. To me abin tsoro ne? Wa kake jin tsoro? Wa zai maka wani abu? Kowa fa da Allah ya dogara. Shi ko ba ya cin hanci, ba rashawa, ba a zaga munafikin ka riga ka zuwa gunsa. Ba irin dan adam ba ne da zaka ce ai mun ci nasara mun zuga Allah akan wani. Duk sharar da zaka yi kai ka gama, Allah yana bibiya haƙƙin kowa, ba kuma wanda ya sai shiga aljanna da haƙƙin wani. Alƙawarin Allah ne wannan, ko ba haka ba ne? To kamar kowa ya gama zalunci, amma mu Shekarau ya mana, muna son sa kuma muna farin ciki da zuwansa, muna farin ciki da dawowarsa APC, kuma mu ƙuri'arsa ta ishe mu ta zo. In shi kadai zai zaɓe mu, ya zo ya zaɓe mu, muna farin ciki ya dawo APC. Wani mutumin fa ka haɗa tafiya da shi ka gama asara. Wani mutumin ma mun yi shigo mota kashe ka, ka gama asara. Wata masifar ma a duniya fa mutum ɗaya ne. Wani bala'in a gari fa mutum ɗaya ne. In an sani ba ya zare shi a ƙone ba. Duk daɗin abinci idan aka fesa maka nanziri ba zai sake daɗi ba. Ka gane wannan. To wani ɗan adam ɗin fa haka yake. Shekarau shigo cikin mu da addu'a irin ta Shekarau da tofi da zuhudu irin na Shekarau, ka shigo Shekarau shigo APC ma shi ma ya soke a soke, saboda kawai bai iya ashar ba, bai iya hawa duro ya zagi wani ba, saboda yana sirrin fatiya. Mu muna son sa, za su gani ai. Mu ai ba an ce ƙarya ba ce, Shekarau ƙarya ne, za a zo a zuba zaɓen magani, Allah zai yi ikon sa. Ai Shekarau ba zai kai kau da daidai ba, ba kuma zai kawo rashin daidai ba. Ko ƙuri'a 7 aka samu a waccan jam'iyya, ai ya san dama abin da aka tafi. Ai ba tafiya cin zaɓe yi ba. Ko mutanen Shekarau da yawa su suka zaɓe mu. Soyayyen mutanen Shekarau da Shekarau a APC ba ta yanzu ba ce. Mu mun gode Allah, mun gode musu, mun san matsayin su.
To zai ƙara neman wata kujerar ne ko kuma ya shigo ne?
Wannan bai dawa mu mu nema masa ba.
A can sama ko a nan
A do ina Allah yi. Mulki na Allah ba ga hinan ba duk duniya nan ko ina da shi. Yawanci ma abin da ka tafi nema ba shi kake samu ba. Sai ka ga abin da ka tafi nema daban, abin da zaka samu kuma daban. Mana idar Allah ya kai mu lokaci, Allah ya ba mu sa'a, amma kowa aniyarsa ta bi shi. Wannan shi ne magana.
A ƙarshe na sa'un ga al'ummar jihar Kano, Alhaji Garba.
To mun cinye lokacin ne?
Lokacin ai yana da kunci a tattare da mu.
To saƙona na ƙarshe, nasiha zan wa wani ƙanina. A Tangadala. Sani Tangadala ko? To na ji shi a wata tasha ya yi wata kalma a kan abokina Gidado cewa tun da ya rabu da ni, kalmomin da ya kaman ba su da daɗi yadda ya yi su, har ma yana furucin cewa ni ne wa Gidado baki, ko kuma tun da ne Allah wadai da shi A siyasance.
a siyasance.
To Sani Tanga watakil ko bai gama sani na ba, ko bai fahimci ya Garba Kore yake ba, bai fahimce ni ba. Amma dai na san Sani Ganga, Sani Tanga ya san mutuncin Garba Kore ƙwarai, ni ma na san mutuncinsa, ina girmama shi, yana girmama ni. To amma yayi babban kuskure a wannan kalamai. Abin da yasa zan yi shi dole a rediyo, shi ma a duniya yayi, kuma aka saki zancen. Wanda ya tura min shirar nan, Aminin Malama, shi ya tura min ta WhatsApp. Da na gani na ya ɓaci rai, na kuma ji ba daɗi. To roƙon da zan masa a nan shine, na farko ya bai gida da haƙuri, sannan kuma ni da ya min na yafe masa, kuma kai ya sake kama sunana ya yi min ƙarya cewa ni ne wa gida da wani kalma, ko ni na ce tunda gida da ya rabu da ni kaza. Gida da bai rabu da ni ba, gida da bai rabu da shi ba. Mu'amala ce ta yi girma ni da shi, yana tasa ina tawa. Ko yau gida da ya mutu da ni za a binne shi, ko yau na mutu na san gida da sai ya zo gidana. Amma kar ka yi mamaki gida da yana jin haushin Garba, kar ka yi mamaki ɗana ma yana jin haushi na, ba abin mamaki ba ne. Kar ka yi mamaki ina jin haushin gida, duk wani ba mamaki ba ne. Amma shi wani ɗan adam bai isa ya zo kuma ya ce zai karambani ya gaya wa gida da magana da sunan Garba Kore ba, ƙarya yake.
To ya kama sunanka ne ya ce?
Ya kama sunana cewa na yi wa gida da baki, ko ni ne Allah wadai da shi, shi yasa gida da yake garma. In gida da ya maka adawa, kai masa adawa. In gida da ya maka adawa, kai masa adawa. Da kira wani mai gidansa mun yi magana, na ce yaron nan yayi kuskure, zan mai da martani. Ya ce Garba ka yi haƙuri. Na ce ai haƙuri ɗaya ne kawai in gaya masa kar ya ƙara, kuma kowane ɗan siyasa kar ya ƙara. Ai ba gaya mar magana zan yi ba, bai isa in gaya mar magana ba, domin ni ma bai gaya min magana ba. Amma abin da ya gaya gida da ƙarya yake yi. To ai ban haifi gida da ba, kuma ka sani gida da yana da mahaifiya, yana da mahaifi. Ban taɓa jin ranar iyayen gida da suka buɗe baki suka yi kalmar da zai lalace ba, bare Garba Kore dan yana abota da ni ko dan ya taɓa abota da ni, ba kai mar adalci ba.
Idan kuma shi mai gidan nasa ya ce ai shi gidan ana kama sunansa a ce ka cuce shi yayi waye, na ce to shi ai ya ga zai iya bari. In gida da ya bari an kama sunana a na cuce shi bai kare ba, ai na girma Gidado. Ni wani mutum ba zai kama sunana ya ce da gida da kaza, wallahi in ƙyale shi ba, ba zan ƙyale shi ba. Dan ne mu'amala da gida da ta shekaru mai yawa, ya taimake ni, na taimake shi. Ni ban raina mu'amalar da muka yi ba, ban raina ba. Kuma ina roƙon Allah ya ba mu ladan zaman da muka yi. Kuma ko matata na taɓa saki, shi ma ya taɓa sakin matarsa. Kaku alaƙa ta da matata ta fi alaƙa ta da Gidado. Alaƙar Gidado da matarsa ta fi alaƙa ta da shi. Ya taɓa saki, kuma ni ma na taɓa saki. Kuma hayo ba da ba, shi ma kuma hayo ba koma ba. Dan kaga wannan. To idan muna mu'amala da Gidado, mun zo mun kowa ya kama harkarsa, ya za ka zo ka ce wai ni ne ka kama suna? To ni na zama annoba kenan. Ai ba mahaukaci ba ne ni. Dan Allah Sani Tanga Dala, kar ka ƙara irin wannan. Kuma ba kai kaɗai ba, duk wanda yake magana da ni akan gida da ya san irin martanin da nake mai masa ta waya. Kai ma dan baka sani ba ne ka zo rediyo ka kama suna na kace kowa zagi gida da yana zagi ubansa. In dai ka kira ni ka zagi uban gida da yana zagi ubanka sau 10. Idan kana ganin shi gida da ana kiransa ya zagi ubana, to ai ladan gida da daban, sakamakon gida da daban, kabarin gida da daban. Ni Garba da ban je boko ba, nake ƙauye kuke kallo na sakare. Allah ne zai tantance tsakanina da irin ku yan binni masu cin mutuncin juna. Kar mutum ya ƙara. Duk wanda ya je rediyo ya kama sunana ya zage ni, ko ya kama sunana ya man shari, da masu cewa Garba ya ce fasik, babu duk duniyar da na taɓa zuwa na ce ni ina da karuwa, babu ina taɓa zuwa na ce fasiki ne. Amma ana gayan wannan, duk wannan na tattara na zuba ido. Akwai gabar da za a zo, duk wani abu da ka sani na shari'a za a yi, ko kuma a barwa Allah yi abin da zai yi. Amma kowa ya min shari'a ba zan yafe masa ba. Ni ma ba zan maka shari'a ba, amma zan maka martani da adawa na siyasa. Na san kalmar da zan gaya maka tabbas ka san ba daɗi, kai ma ba za ka ji daɗi ba, kai ma kana gaya min. Amma ni in maka sharin ƙararren kama sunan kan ce maka fasik, duk wanda ya gaya wani a duniya wallahi ba zan yafe masa ba. Kuma ina nan na kallon sa, kuma ina tanadin da nake akan kowaye, kowane ne shi a Najeriya. Saboda haka idan ka kallace wani aboki na kace Garba Kora ya baki, wallahi in baka yi sa'a ba, in ban da Sani Tanga Dala ne wannan maganar, wallahi sai ya je prison. Wallahi ba zan ƙyale shi ba.
Matakin shari'a za ka ɗauka?
Wallahi sai na yi ƙararsa. Ka ji na rantsi da girman Allah. Kuma duk wanda ya kwatanta irin wannan, wallahi ba zan ƙyale shi ba. Amma saboda mutuncin na da yake kallo, da yadda nake kallon mutuncinsa, shi a gurinsa burge ne ke so ya yi. To ya sani ta'adi yayi, kar ya ƙara. Sani, kar ka ƙara. Ne maka uzuri ne dan baka taɓa yi ba. Wallahi da ka taɓa kwatanta wannan, wallahi al'azima in duk Kano gatanka ne, wallahi na so ma shari'a da kai da kanka sai ka hakura. Wallahi ba zan ƙyale ka ba. To kai babban kuskure, kar ka ƙara. Duk wanda zai zagi gida da ya je zagi gida da shi da shi, shi ga zai zage shi, amma ba da sunan Garba Kora ba, kowa ya bari. To wannan nasiha da zan yi kenan ga kowa, ba wai shi kaɗai ba, ga kowa. Shi da iya yanzu ne nake gaya masa a yanzu. To fatan alkhairi ga kowa, kuma in kunne ya ji, jiki ya tsira. Ni ban taɓa adawa da Sani Tanga ba, bai taɓa adawa da ni ba. Ban taɓa adawa da Kawu Sumaila ba, bai taɓa adawa da ni ba. Amma a yau Kawu Sumaila in ya kuskure zan gaya masa, a yau in ne kuskure zai gaya mini. Ya sha kira na da kansa zai kira ni ya ce kaza da kake ka gyara, kuma ina gyarawa. Ka kira shi in ce kaza da kake kawo ka bari, kuma yana bari. Shi shaida ne. Kuma ko yanzu na yin bayani na ce maka ga alfarmar da kawo ya mana akan Murtala, haka ba za mu manta ba. In wani ma ya je ya zaga Kabiru yana so ya raba Kabiru da kawu, Kabiru ne zai asara ba Garba Kora ba. Ba wanda zai cutar da kawu a wannan siyasar, haka ba wanda zai cutar da Kabiru Alhassan a wannan siyasar. Duk wani mai son ya haɗa APC rigima, wallahi sai ya gaji ya ƙyale mu, sai mun zo mun ci zaɓen mu da ikon Allah. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masu kallon mu da sauraron mu, tattaunawa ta musamman kenan kuka saurara da muka shafe kimanin sa'a guda muna tattaunawa da Alhaji Garba Kora Dawakin Kudu a farfajiyar siyasa, da kuka ji batutuwa da dama a ƙoƙarin sa na kare muhibbar siyasa tsagin da amanna da ita. Da haka, a madadin dukkanin kafafen yaɗa labaran da suke kawo muku wannan tattaunawa, musamman gidan rediyon Hikima da kuma Aminci Rediyo, sai kuma Express Radio da kuma shafin Express Radio Nigeria, Twitter, Instagram da TikTok da muke kawo muku hira kai tsaye. Sunana Idris Muhammad Abdu, nake cewa Alhaji Garba Kora Dawakin Kudu, da fatan Allah mai daga gida lafiya.
To na gode Kabiru, na gode Idris, sorry.
Sake gurin.
To na gode Idris, na gode sosai.
To mu ci gaba da kasancewa a kowane lokaci. Wassalamu alaikum.